Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwana musulmai na wannan gida, ko in ce na wannan majmu'a mai tarin albarka. Manya-manyan malamai da manya-manyan waliyai da shehanai da kuma almajirai irina. Ina yi mana fatan alkhairi na wannan lokaci gaba ɗaya. Na'am. ‘Yan uwana, har kullum muna so mu kawo muku abin da za a ƙaru da shi kuma za a ji amfaninsa. Duk da ma cewa mu ni in zan sakar muku abu sai na jarraba, sai na tabbatar mujarrabun ne. Yawwa, na'am. A baya in ba ku manta ba, na saki wani sirri satin da ya gabata akan iyayenmu mata da kuma yayunmu da ƙannenmu. Mun saki sirri don su, kuma mun ce a jarraba shi saboda mujarrabin ne. Na'am. Shi sirrin da muka bayar a kansu shi wancan, ko kai ka manta ko kin manta, mun bayar ne akan mallakar miji. Na'am. To shine yau ni ma na ga bai kamata a ce su ma mazan an ƙyale su ba. Shine na tattaro ni ma yau zan ba su wata tsaraba mai ƙarfin gaske. Na'am. Tsarabar ita ce dai kamar yadda muka ba wa su mata wancan, to haka insha Allahu shi ma wannan za mu ba ku shi insha Allahu, kuma za ku yi mamakin gaske in har mutum ya jarraba shi. Mu dai a har kullum burinmu idan za a dinga jarraba magani, kullum burinmu mu dai mu dinga ganin ci gaba. Na'am. Muna ganin ci gaba abu. In mun sakar muku magani, don Allah ku dinga jarrabawa kuna gani, saboda mu ma muna jarraba shi, sai mun jarraba tukunna muke sakarwa da shi. To don Allah shi yasa muke so don Allah duk lokacin da muka saki sirri, to da Allah ku yi ƙoƙari ku dinga jarrabawa. Insha Allahu. Kuma ƴan uwana, ina so in ƙara tunasar da ku, in sanar da ku, in akwai mai tambaya to ya mana comment, da kuma in akwai shi laƙanin wanda ba da mu sakar ba, to da Allah mutum ya yi ƙoƙarin ya sanar da mu insha Allahu. Ka san kai sai ka saki, za ka saki abu ko kuma kai baka san damuwar wani, to wani damuwarsa daban ne, wani abun da ka saki shine damuwarsa ba. Amma insha Allahu in kun yi mana comment, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku shi. Da tambaya da duk wani laƙani da ake buƙata, insha Allahu in muna da shi za mu yi ƙoƙarin mu sakar muku shi. Insha Allahu. To shi dai wannan sirrin, ko in ce laƙani ne mai ƙarfin gaske, amma don Allah ina so ƴan uwana maza ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Don Allah in dai ba akan abu muhimmi ba ne, to kar a ce za a yi shi, amma dai makami ne a jarraba a ajiye shi ɗin insha Allahu, saboda ɓacin rana. Na'am. Shi wannan kamar yadda kuka gani a rubuce a jikin takardar nan, To ana rubutawa ne, ana rubuta shi kamar yadda kuka gani. Shi wannan maganin ne na abunan na mallakar mace. Insha Allahu yadda ake yin sa, za a rubuta. Idan an rubuta shi, a rubuta wannan asiri. Na'am, kamar yadda kuka gani haka yadda ake rubuta shi, ana rubutawa ne ƙafa bakwai. Wannan na saman duk bayanai ne, sai ka zo kan alam nashrah, to shine za ka ga shine rubutun da ake yin sa ƙafa bakwai ɗin. Yawwa, idan an yi ƙafa bakwai, za a samu ruwan ma'uwardi. Wannan ba shi da wahala kuma ba shi da tsada. Idan an samu shi an wanke, sai a wanke rubutun. To da zarar an wanke rubutun, insha Allahu za a samu kwalli. Wannan kwalli, kun san akwai wani abu da ake ce masa tozali, wanda ake dutse ne amma ana sai da shi a wajen ƴan koli. Na'am, shi wannan dutsen in ka same shi ka wanke rubutun, sai ka sa wannan dutsen yayi sati ɗaya. A'a, ba ma sati ba, in ya sai lokacin da ya shanye wannan rubutun. Ana so ne ruwan ma'uwardin ba da yawa za ka sa shi ba, sakamakon ana so wannan ruwan, wannan dutsen ya shanye ruwan. Na'am, idan ya shanye shi, na'am, za ka ɗauke shi, za ka samu ruwan magirbi. Na'am, in ka samu wannan ruwan magirbin, za ka tafi daji. Idan ka je daji, yadda ake yi, za ka samu ɓaure. Idan ka samu ɓauren nan, za ka nitsa wannan ruwan gatarin nan yadda dai wannan abunan ɗin zai shige, shi kwallin nan zai shige. Amma ranar Lahadi ake tafiya. Ranar Lahadi za ka je ka. Yawwa, ranar Lahadi. In ka je ranar Lahadi, in ka nitsa wannan abun ka sara, to sai ka cusa wannan shi kwallin. Idan ka cusa shi, to sai ka bar shi. Insha Allahu idan ka bar shi sati mai juyowa, sai ka je ka ɗauko shi. To in ka ɗauko wannan abunan ɗin, shi wannan kwallin, za ka taho da shi ranar Lahadi. A ranar ake so ka je ka daka shi, ka yi liƙi-liƙi da shi, sai ka samu wani abun ka dai da za ka sa. To insha Allahu za mu gaya muku yadda za ku yi da shi. Yawwa, da zarar ka sa wannan, insha Allahu za ka daka shi ka tankaɗe. Idan ka tankaɗe ka samu waje ka sa shi, to insha Allahu wannan aiki ka gama shi. To da zarar ka ga wata mace wacce kake so, to kawai sunanta za ka kama ka shafa wannan kwallin. Idan ka shafa shi, sai ka je ku haɗa ido da ita. Na rantse da girman Allah, na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, sai kai mamaki. Wallahi, wallahi za ka daɗe kana mamakin wannan laƙanin. Mun yi shi ya fi a ƙirga, in dai akan mallakar mace ne. Amma shi wannan ba a yin sa, ba a shafa shi a cikin gidanku sai ka fita. Saboda in ka shafa shi a cikin gidanku, gaskiya zan gaya ma za a samu matsala. Eh, za a samu matsala. Lokacin da za ka shafa shi, to ka tabbatar ka fita daga gidanku. Eh, za ka kama sunan wacce kake so, sai ka faɗi sunanta, sai ka shafa shi. Duk yadda take ka je ku haɗa ido da ita. Na rantse da Allah, wallahi za ka yi mamaki. Mutane da yawa mun musu kuma sun zo sun ba mu labarin yadda abu ya kasance. Amma dai mu da yadda har kullum muna faɗakarwa, don Allah duk lokacin da muka ba ku sirri, ku dinga jin tsoron Allah, a dinga sa kuma tawadi'u a zuciya. Eh, insha Allahu.
Izinin wannan, ku dinga yi mana sharing a group group, ku yi sannan ku yi mana.